Abinda nake son ku gane kuma ku fahimta a nan shine akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce banki sun yi su wanda ba za su yi su ba sai ta sanadiyar ku. Ta hanyar ku idan kun ka ce kun ka ɗauki a tunkulin cewa kuna son banki sun ku abin kaza, to za su yi shi ko da ba su yi niyyar yin wannan abin ba. Sanadiyar kuma annan shine za ka ga misali a ce wannan application ya kamata a ce a koshe cikin Google Play Store, ko kuma ya zama cewa duk wani mai amfani da account na banki yana da wannan application. To amma kun ga wannan application kawai su nike shi a ɓangaren su. To amma insha Allah idan kuna share wannan bidiyo zuwa ga yan al'umma suna kallo suna ganin abin da ake yi, to shine zai ƙara ƙarfin gwiwa na cewa mutane su taru a wannan tasha, ta yadda ko da wata rana za mu iya tura ma wato CBN complaint akan cewa to ga matsalolin da muke ciki waɗanda muke son a warware muna waɗannan matsaloli. Insha Allah idan muka samu majority sun ka tura wato wannan saƙon kai tsaye, to su bankin CBN za su yi dibi wannan complaint namu domin su yi amfani da wannan dama na ganin cewa sun biya ma kwastomomin su abinda suke buƙata. Saboda abin da suka buƙata nan shine a matsayin ku na kwastomomi kuna da izini ko kuma inci a gabatar muku da abubuwan da za su amfane ku idan har wato kun ka yi complaint akan irin wannan a matsalar, domin mi ta ku ne, idan ba ku ba za a iya wannan bankin ba. Don haka duk abin da kuka ce kuna so, to za a diba kai tsaye a yi muku wato abin da kuke buƙata domin mi a ga cewa an tafi wato ɗaya ba tare da an samu wata matsala ba. Saboda idan har ba mu yi wannan magana ba ko kuma ba mu yi magana ba kuma su ba su yi Hausa cewa bari su raba wannan application cikin Google Play Store ko kuma da mutane ba, to haka za a ci gaba da yi, sai ya zama cewa ana samun matsaloli, mutane da dama a su samun matsaloli da account ɗinsu na banki, a yi ta amfani da BVN number ɗin mutum, ana amfani da ita ana buɗe account, ana zaluntar mutane ba tare da shi wannan mai BVN number ya sani ba. Kuma da ƙarshe idan su CBN sun kai bincike akan ka, za su ga cewa wato kai ne, kuma ba za a ce ba kai bane saboda da BVN number ɗinka ne. Ta haka ne kuma za ka yi gidan yari ba tare kuma wato ka aikata wani laifi akan abin da ya shafi wannan aikin ba. Don haka ya kamata ku rinƙa yin share wannan bidiyo, sannan kuma ku rinƙa bibiyar wannan shata mai albarka domin wato samun al'amura da sun kasa harkar banki a kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare da ni a cikin wannan shata mai albarka wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, Sanu Shokaji. Darasin mu a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku gano lamba account nawa ke laƙe da BVN number ɗinku ta banki cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Idan ban manta ba, a darasin da gabata na muku bayanin cewa yana da kyau duk wani mai amfani da BVN account ɗin shi na banki ya zama cewa ya san hanyar da zai bi na ganin cewa ya gano wato account nawa ke laƙe da wannan BVN number nashi domin wato kare kanshi daga matsalolin rayuwa akan abin da ya shafi wato harkar banki. Duk da cewa na ce ba zan kawo muku wannan bidiyon ba sai wancan bidiyo da ni a satin da ya gabata cewa wato ya samu liking wato 200 kafin na kawo muku wannan bidiyo. Fama da yanayin takuran mutane da kuma tambaya akan wannan bidiyo, na yanke shawarar cewa zan kawo muku wannan bidiyo ko da wannan liking bai kai iya adadin liking ɗin da wato na nema a wurin ku ba. To amma dai kafin mu shiga wannan bidiyon namu kai tsaye, idan dai ya kasance wannan farkon zuwan kan shata mai barka, muna roƙar kai haƙuri ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna sanarwa domin samun sabbin shi akan lokaci. Sannan ka yi mun like wannan bidiyo. Wannan like da kuke danna muna, wato muna son kunna wannan like ne domin wannan bidiyon YouTube su rinka iza shi da wayoyin mutane domin su ma su gani su amfana, domin su kwashe garaɓasa wato irin wannan ci gaba ko kuma in ce taimako da ake yi a cikin wannan channel mai albarka wato Tasirin Banki TV. Da farko dai akwai wani application da ake amfani da shi wurin ganin cewa ka binciki kowace account number da ke laƙe da BVN number ɗinka, sannan kuma bugu da ƙari kuma za ka san shi a wani banki wannan account number take a da account ɗinka, wato da wannan BVN number ɗinka ta banki ba tare da ka sha wahala ba. Amma wannan application gaskiya babu shi a cikin Google Play Store, don haka ba za a iya samun wannan application wato a cikin Google Play Store ba. To idan ba za a samu wannan application a cikin Google Store ba, to yaya wannan abin kenan zai kasance? Tunda dai misali mutum yana son ya binciki wannan application ko kuma yana son ya amfani da dama ya ga account number nawa ke liƙe da wato wannan BVN number nashi. To abin da nake buƙata gare ku a nan shine idan hakan ta faru da kai, ana buƙatar ka tafi bankin ka, wato bankin da ka buɗe account a taƙaice. Kana zuwa bankin ka sai ka je inda manajan ka, saboda shi wannan application kawai a manajoji ko in ce ma'aikatan bankin ne kawai da an ka ba dama su yi amfani.
Da wannan application kafin wato a sake shi cikin Play Store, duk da cewa ban sani ko za su iya saki ni a cikin Play Store ko kuma ba za su sake shi ba, amma insha Allah na san nan zuwa gaba za su iya saki ni a cikin Google Play Store. Kuma insha Allah idan har sun ka saki wani application cikin Google Play Store, zai ƙoƙarin ya muku bidiyo akan wani application domin ku ɗauko shi ta yadda za ku iya bincikar kanku wato ba tare da ku sha wahala ba. Amma tun da dai yanzu wani application babu a cikin Google Play Store, abin da ake buƙata gare ka nan shine ka je bankin ka inda manajan ka, kana zuwa inda manajan ka za ka yi bayanin cewa don Allah kana son ya bincika maka cewa shine wani account number nawa ke ɗauke da wannan BVN number ɗinka, saboda kana hasashen cewa akwai matsalar da wani ya yi amfani da BVN number ɗinka wurin buɗe wani account ɗin da ba daidai ba, ko kuma wanda account ɗin ba naka ba ne, wanda kuma ba kai ne ka buɗe shi ba, wanda kana son ka san wani account ne an ka buɗe ko kuma BVN a ɗinka wani account nawa take liƙe da shi a halin yanzu, domin ka tantance wannan account ɗinka ka fidda account ɗin da wato ba naka ba. Insha Allah kana mai wannan bayani zai anshe BVN number ɗinka domin ya shiga cikin wannan application ya bincika maka, wato domin ya gabatar maka da duk wani account number da ke liƙe da BVN number ɗinka. A dai wani lokaci kuma za ka san wacce account ka buɗa da BVN number ɗinka, sannan wani account ne ba naka ba ne. Kana ganin account ɗin da baka da shi ba, wanda ba kai ne ka buɗe shi ba, to sai ka nemi hanyar da za ka raba wannan account ɗinka da BVN, wannan account da BVN number ɗinka, domin barin wannan account liƙe da BVN number ɗinka yana da matuƙar hatsarin gaske. Bayan ka ga account number ɗin da ba kai ne ka buɗe ba, ko kuma in ce ka ga baƙo account number da kake tunanin cewa wani ne ya buɗe wani ba kai ba ne, kuma kana son ka raba ta da wannan account number ɗinka, kuma in ce kana son ka raba ta da wannan BVN number ɗinka, to insha Allah a cikin bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda za ka raba wannan account number ɗin da ba taka ba da wannan BVN number taka domin kare kanka daga matsalar harkar rayuwa akan abin da ya shafi harkar banki. A nan dai muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Mu haɗu da ku a wani bidiyo domin sa ya kasancewa da wani sabon shiri. Na gode kulawa ku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.